Shi wannan abu da kake gani babbar illa ce a iya jikinka ma, ba a ko'ina ba. Illar kuwa shine, abu na farko, ka je ka sadu da wani gardi, wani gardi, wani ƙato, wani banza, jaki, wawa ya zo ya sadu da kai. Daga lokacin da ya zo fa ya sadu da kai, a wannan lokacin ita dubura ba an yi ta ba ne saboda saduwa, ba saboda wannan abin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ta ba. To na farko matsalar da za ka fara samu ita ce, shi wannan da ya zo ya sadu da kai, abu na farko ya ma introducing wasu cututtuka a duburarka. Asalin internal structure ɗin ya je ya ji maka ciwo a gurin, saboda gurin dama ba an tanade shi ba ne saboda haka. Ya zo ya ji maka ciwo a gurin. Abu na biyu shine duk jijiyoyin gurin, wato muscles ɗin da suke tare shi bayan gida in ya taho, nan ma wa'yannan su ma za su saki. Lokaci zuwa lokaci ana saduwa da kai, wa'yannan su ma za su saki. Shi ne za ka ga mutum baya iya riƙe toilet, baya iya riƙe bayan gida. Na uku, zai rage ƙarfin garkuwar gurin. Daga nan za ka fara samun matsala. To an zo an maka wa'yannan abubuwa guda uku a lokaci ɗaya. Shi toilet da kake ganin shi, bayan gida, kamar yadda likitoci suke faɗa, ɗaya bisa huɗun toilet bacteria ne. Kaga kai kuma daga lokacin da aka zo aka yi maka wannan abu, tunda ita toilet ɗaya bisa uku, ɗaya bisa huɗunta bacteria ne, daga lokacin da aka zo aka yi maka wannan abin, idan ka zo za ka yi toilet, ka ga an jijjiwa gurin ciwo. To idan ka zo za ka yi toilet, akwai wasu bacteria da za su dinga escaping, za su dinga escaping suna mammaƙalewa a gurin wa'yannan ciwuwwukan. Ka ga wannan shine babban tashin hankali. Idan ka zo yin toilet, tun lokacin da ka zo yin toilet, saboda wa'yannan ciwuwwukan da suke gurin zai fara ɗan escaping, su bacteria ɗin da unwanted materials ɗin za su dinga escaping, ba duka ne za su dinga fita ba. Ka ga na farko kenan. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, za ka ga ya zamana cewa ma ita asalin muscles ɗin da suke ba wa mutum dama ko da suke riƙe mutum toilet, idan mutum yana jin toilet za ka ga kafin ya je zai ɗan riƙe ta, ko baya kusa da gida ko baya kusa da bayan gida zai riƙe. To wannan muscles ɗin sun saki. To da suka saki, daga lokacin, tun lokacin da toilet ta taho, direct zai taho, ba wani abu da zai riƙe shi, ko ka yi yunƙurin ka riƙe shi ba za ka iya ba. Sakamakon me? An riga an lalata duk wa'yannan abubuwan da wa'yannan muscles ɗin da suke hana fitar toilet ba tare da son ranka ba. Idan ya zo direct zai fita, shi sa za ka ga yawancin za ka ga ƙaton mutum wai ya sa pampers, sai ka ce wani jariri. Ƙaton mutum ka gan shi da pampers. Yawanci haka za ka gan su. In dai mutum yana irin sabgar, sai dai ya koma yawo da pampers. To an riga an lalata mai komai. Abu na ƙarshe shine kamar yadda na faɗa, duka garkuwar jikin wajen da yanayin wajen zai fara canjawa. Shine likitoci suke kiran shi malignant transformation. Gurin zai fara canjawa a ƙarshe, wannan shine abin da yake haifarwa da mutane kansar dubura. Yawancin kansar dubura za ka ga ta fi yawa a cikin waɗannan mutane. To kai duk waɗannan abubuwan, maybe wani ma ɗan wani abu ne za a mai na rana ɗaya, maybe wani ɗan abu za a ɗan taimaka mai da shi na wasu ‘yan lokaci. Wannan abun ya isa, wannan abun da aka samu ko abun da ya baka, ka isa wannan abun ya maye ma gurbin waɗannan abubuwan. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Banda fa kai wanda kake yi, wanda kake yi kai problem ɗinka ya ma fi na wannan. Kawai dai ni I'm not a medical doctor, amma idan ka je ka samu manyan likitoci za su yi maka bayani yadda ya kamata. Ni ba likita ba ne gaskiya. Kawai dai na san ɗan wani abu daga ciki ne. Ka samu likitoci za su yi maka bayani. Abin dai da nake so na ja hankali shine mutanenmu matasa da yara da manyan mutane ma, Ku sani cewa shi fa wannan abu, wannan illar shi kawai da naka bayar ne kawai a cikin jikinka kawai, a cikin jikinka, banda laifin hukuncinka a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. To ina jan hankali ga matasanmu da kuma iyaye da manya-manyan masu faɗa aji, kamar yadda ake ware lokaci ko ake ware wasu mutane a wakilta su a matsayin waɗanda za su yi yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da yaɗuwarta a cikin al'umma. Ina so su ma waɗannan mutane a yi yaƙi da su, saboda waɗannan mutane wallahi tallahi sun fi 'yan shaye-shaye illa a cikin society.